Da suna Allah mai rahama mai jin ƙai. Rashin sani ya fi dare duhu, kashi na 27 na marubuciya Ummi Khairat. Jaridar duk da kika gani shiri ce domin maƙudan kuɗaɗe na biya aka buga min iya adadin da nake buƙata. Ni na aika wa baba da ita, haka ni na kawo ta ofis ɗin Abdallah har guda 20 saboda ɓatar masa da hankali, don in ya ganta kaɗan yana iya ɗarsa wani abu a ran shi domin bai da yarda ko kaɗan. Amma da ya ganta da yawa, ko da zai yi ƙarar gidan jaridar sai da na san yadda na yi na ba shi haƙuri tare da buƙatar ya bar komai a nuna zan sa a hukunta su. Sai dai ba abin da na sa aka yi musu don ba su da laifi. Ni na zauna na nuna masa fa'idar aurenki domin zai zamo makamin da sirrin ɓoye zai bayyana, kasancewar akwai abubuwa da yawa da muke zargi a mutuwar Nafisa. Dole akwai abin da ya faru, don haka kawai ba abin da zai sa Nafisa tafiya hanyar barin gari balle har ta yi hatsarin da ya ɗauranta da na 'ya'yanta. A yadda aka yi rifotin motar ta yi bindiga ne, sai dai ko da aka kawo motar gidan manta a rufe yake, ga kuma warin fetur da take yi shaidar akwai wani abu a ƙasa. Abubuwa dai da yawa da zai sa yana da aure ne komai zai buɗu inda yana da aure. Bayan aurenku da na tabbatar na yi nasarar ƙulla shi, na ƙona jaridun don amfanin su ya ƙare. Don haka ki cire komai a ranki, duniya babu kallon da take miki domin ba wanda ya ga hotunan nan. A taƙaice dai wannan shine tarihin rayuwar Abdallah, wannan ita ce rayuwar mijinki Salma. Shiru Salma ta yi kanta na ƙasa, kallon agogon Haisam ta yi tare da ɗan zare idanu ganin yadda lokaci ya tafi sosai. Shin kin shirya taimakon mijinki Salma? Kin shirya daidaita rayuwar mijinki? Kin shirya dawo masa da farin cikin da ya rasa na tsawon shekaru 5? Kin shirya ɗamarar yaƙar maƙiyan da ke zagaye da shi? Shin za ki taimaka masa ya gano baƙin ƙulli? Wato Baƙin Ƙulli dai littafin wannan marubuciyar ne na gaba da za ta rubuta da ke sarƙe da rayuwarsa. Kin shirya sama masa nutsuwa, kwanciyar hankali da amincin ruhi? Kin shirya zaman aure da Abdallah Salma? Ki bani amsa Salma. Kin shirya yin yaƙi domin mijinki ko kuwa a'a? Hannunta da ke rawa ta kai kan tebul ta yagi tishu ɗin da ke ajiye ta shiga share hawayen tausayin rayuwar Abdallah da suka kasa tsaya mata. Wani irin ƙwarin gwiwa take ji, wani irin zuma take ji, tausayinsa na ratsa mata zuciya, burin ganinsa cikin farin ciki na dabaibaye nata ruhin, haka kuma tsananin zafi da jin haushin Hajiya Babba da duk wani makusancinta na cika ranta. Tabbas ko menene za ta yi a kan shi, rayuwar shi da ta kamanceceniya take, sai dai tasa ƙaddarar ta fi tata tsauri. Ita ta san dukkan iyayenta mutuwa suka yi, duk da mutuwar da mamanta ta yi ba mai daɗi ba ce, amma gara ita kan shi da ya kalli gawar iyalinsa daidai ɗaiɗai har uku kwance cikin lokaci ɗaya. Bayan babban rashin bango kuma jigonsa da ya yi wato Ummu, ga kuma wata ƙaddarar wato Shams. Ga kuma wata ƙaddarar ta ɓangaren baba, lallai ya ga jarabawa shi ma a rayuwar shi. Na shirya ya Haisam, na shirya yin komai da ka ambata, dama da ma wanda baka lissafa ba. Tsananin tausayinsa da nake ji a raina ya sa na ji zan iya yin komai a kan shi. Ban damu da za a cutar da ni ba, ban damu da komai zai faru ba. Abu ɗaya zuwa biyu na sani shine ina buƙatar farin ciki a rayuwar Daddyn Twins. Haka bana buƙatar duk abin da zai taɓa min yara. Shin ya zan yi? Ta faɗa tana rushewa da kuka. A da yaran ne kawai rayuwar Rayuwarta, amma a yanzu tana jin ba za ta iya rayuwa mai kyau ba tare da daɗin su a kusa da ita ba. Bata ce ya kalle ta ba, bata ce ya so ta ba, bata ce ya kula ta ba, ita dai kawai in dai za ta dinga ganin sa to ba ta da wata damuwa ko kaɗan. Ya isa Salma, ki shiru ki daina kuka kin ji, na ji daɗi da na ji wannan kalaman daga bakinki, haka hankalina ya kwanta, na tabbatar na saka Abdallah alkhairan da ya dinga yi wa rayuwata ta hanyar sama mishi uwar 'ya'ya ta gari. Batun 'ya'yanki, insha Allah babu abin da zai same su, kina musu addu'a kullum kina kuma kula da su. Na kuma tabbata a yadda na ga Abdallah na son su zai fi ki sa ido a kan dukkan lamuransu. Don haka hankalinki ya kwanta, insha Allah ba abin da zai samu 'ya'yanmu. Allah ya sa yaya Sam, yanzu yaya zan yi kenan, ina nufin wace rawa zan taka? Zan fara takawa don ganin na hau matakin nemo wa daɗin twins farin ciki. Babban mataki a yanzu shine ki samu kusanci da shi. Duk wata hanya da kika san za ta kusanta ki da shi, ita za ki bi Salma. Duk da na san hakan ba sauƙi ba ne, don na san waye Abu Aulad. Amma in kika dage kika ja shi jiki, duk abin da zai miki na rashin kirki tabbas za mu yi nasara. Don ko a yanzu haka ina hango ta daban, ina hango hakan. Ban yi zaton zai ci abincinki nan kusa haka ba. Sanyin jikin Salma da ta tuna yadda yake tsare ta ta fara cin komai da ta dafa kafin ya ci. Ai ba da ni ya ci ba. Iftihal ce ta dage shi ya sa ya haƙura ya ci, kuma sai da ya sa na ci don ya tabbatar ban zuba komai ba tukunna. Ki manta ma da duk wannan, ki mai da shi ba komai ba, domin na san yana da dalilin yin hakan. Ba zai yi don tozarta ki ko wulaƙantawa ba, sai don yana da ƙwaƙƙwaran hujja. Na faɗa miki tun yana university ya daina cin komai na gidansu, sai dai ya dafa ko ya ci kayan leda, duk da bai faɗa min dalili ba, amma dole na san yana da alaƙa da rashin yarda da cin abincinki. Amma ko ba komai mun yi nasara. Abin da nake so da ke yanzu shine ki kwantar da hankalinki, ki koya kanki rashin ganin laifinsa ko da kuwa laifin yayi. Don haka ne zai sa zuciyarki ba za ta dinga zafi ko ɗaukar fushi ba, balle har ki ji kina son fasa aikin. Don kuwa Abu Aulad na da kayan ban haushi kashi-kashi, dole sai kin kautar da kanki. Abu na biyu kuwa shine dole ki mu'amalanci mutanen estate ɗin, haka kuma cikin ma'aikatan kowane ɓangare ya zama kin ja wasu a jikinki ta yadda za ki dinga bugar cikinsu kina jin wani abu dangane da mutanen, don muna zargin kashe Nafisa da 'ya'yanta aka yi, ba wai hatsari ne na Allah da Annabi ba. Don Allah Salma, ki taimaka mana mu cimma abin da muke fata, don haka wani babban fata ne na dawo da ko kaso ɗaya ne na farin cikin mijinki. Na riga na amsa zan yi yaya Haisam, haka kuma bana jin akwai abin da zai sa na dakata, don haka ku kwantar da hankalinka, insha Allah komai ya kusa zuwa ƙarshe. Shi kuma zan jure komai zai yi tunda ni na sa kaina, ai sa kai ya fi bauta ciwo. Ta faɗa tana murmushi, shi ma murmusawa ya yi yayin da ya mata godiya. Bari na koma bakin aiki na, lokaci ya tafi sosai ba mu lura ba. Ga kuma mafaɗacin mijinki a kusa, don ma ba ruwana kun fi kusa, ki san yadda za ki yi da shi in ya fara faɗansa da ya saba. Haba mutum, kullum aiki kamar wani inji. Ita dai bata ce komai ba sai murmushi da take yi ta fita, shi kuma ya ci gaba da ƙananan mita kan halin Abu Aulad na son aiki kamar wasu sakaguna. Ko zama ba ta yi ba wayar kan tebul ɗin ta shiga ƙara, sai da gabanta ya ɗan faɗi ganin code ɗin ofis ɗin shi ne yake yawo kan ƙaramin sikirin na landline ɗin. Ki shigo yanzu ki same ni. Tsam ta yi jin abin da ya faɗa ba tare da ya amsa ko sallamar ta ba.
Da alama dai ya san ba ta nan, duk da ta riga da ta gama ayyukanta, amma dai ta san faɗan da zai ba zai mata daɗi ba, don yana bala'in girmama duk wani abu da ya shafi aiki. A hankali ta tura ƙofar ta shiga, kanta a ƙasa tana tafiya kamar ba za ta yi ba, don haka kawai ta ji wata shakkar sa ta cika mata rai. Ta fi minti 10 a tsaye bai kalle ta ba, balle ya nuna ya san Allah ya yi ruwanta a wajen. Tun tana tsayuwa ba daɗi har ƙafafunta suka gaji, ta nemi jikin bango ta jingina. Sai da ya gama sayanin wasu tilin takardu da ke gabansa kafin ya ɗago ya kalle ta, lokacin aƙalla ta yi minti fiye da 30 a tsaye a wajen. Tun yaushe kika tashi a aiki? Ya tambaye ta. Ɗagowa ta ta kalle shi cikin rashin fahimtar me yake nufi. Kar ki bari na maimaita. Sabon tashi ba tukunna, lokaci bai ba. To amma ba kya nan kusan awa ɗaya. Shiru ta yi don ba ta fiye son yin ƙarya ba in ba guri ya ƙure mata ba, domin saboda ƙarya na sa koyaushe a dinga wa mutum kallon maƙaryaci ko da kuwa gaskiya ya faɗa. Ina tare da Aisam ne, muna tattaunawa akan wani abu. Wani abu, ya faɗa cikin tuhuma. Ya share min tantama ne akan wasu lamuran wasu takardu da na kasa fahimta. Shiru ya yi na wasu sakwanni kafin ya nuna mata hanyar ƙofa alamun ya sallame ta. Sai da ta sauke wani maƙalallen numfashi da take riƙe da shi tunda ta shiga ofis ɗin kafin ta saka hannu ta dafa ƙirjinta. Kai gaskiya kwarjinin mutumin nan ya yi yawa. Magana take amma cikinta juyawa yake saboda kar ya gane ba gaskiya ta faɗa masa ba, duk kuwa da cewa da gaske. Yana ɓoye mata wani abun, yana mata wani abun yadda za ta fahimta, amma ai ba takardu ba ne. Haka ta ci gaba da zama cike da tunanin labarin Abu Aulad, tana jujjuya komai a ranta tare da sake yi mishi fashin baƙi ta yadda za ta ƙara fahimtar komai da kuma yadda za ta ɓullo wa kowa. A yanzu kam ta fahimci ware kanta da take a fat ɗinta ba zai yiwu ba, dole ta shiga cikin ahalin a yi da ita, ya kuma zama dole ta jure duk wani wulaƙancinsu, sai dai ba za ta yi shiru gaba ɗaya ba har a raina ta fiye da wanda aka yi mata. Abu ɗaya da ya tsaya mata a rai shine ta ya za ta fara samun kusanci da Abu Aulad. Wannan shine tambayar da take yawo a kwanyarta, amma har yanzu ta kasa gano hanyar da hakan zai yiwu. Ta san dai kawai dole ta ringa kasa shishshigi kenan ko? Eh to shishshigi mana, tunda tun farko ya nuna baya buƙatar ta kusa da duk abin da ya zama nashi ne, amma ga shi za ta tsallake iyakarsa yanzu. Lokacin tashi na yi, ta tattara komai ta ajiye inda ya kamata, kana ta yi sainin ta cewa ta fice. Yamma a parking lot a kamfani ta tadda direban ta yana jiranta, ba ɓata lokaci ta shiga ya ja suka fice daga ginin ba tare suka fice tare da nufa makarantar su Ibdi. Wanka ta yi musu ta canja musu kaya bayan sun dawo zuwa na shan iska, sannan ta baje musu kayan wasansu a bedroom, ita kuma ta fito ta shiga aikin gida. Komai da ya kamata sai da ta gyara fat ɗin, don har zaman kujeru sai da ta juya tsarinsu, sai falon ya kamar wani sabo, ƙamshi kuwa ko kai waye a wajen hasada dole ka sara mata, don har ya kama wajen da a ɗan zaman da ta yi wanda yau ta cika sati. Numfashi ta sauke na gajiya don aikin nan na mutum ɗaya ba ne ba sauƙi. Ɗakinsa ta kalla wanda tun ɗazu take son shiga ta gyara, sai dai ta rasa ƙwarin gwiwar yin hakan. Yanzu kam rantsa ido ta yi da ta dake ranta tare da ƙarfafa kanta gwiwa ta nufi ɗakin. Hannu na rawa ta murɗa handle ɗin, take kuwa ɗakin ya buɗe, sai da ta ɗan yi jim tsaye kafin ta tattaro ƙwarin gwiwa ta shiga da sallama a bakinta, duk da ta san babu kowa a ciki.
Kusan wannan shine karo na farko da ta fara shigowa ɗakin, don wancan zuwan da bakin ƙofa ta tsaya. Yanzu kuwa ga ta a tsakiya. Ɗakin na da girma sosai don ya fi nata faɗi da zurfi, a wadace yake. Don sam babu nutsuwa a cikin sam babu matsuwa a cikinsa. Ƙaton gadonsa da ya ci kusan ɗaya cikin ukun ɗakin, sai wardrobe ɗinsa da ya mamaye bangon gurin da take. Dressing mirror ɗinsa da ke nan kamar na wata sabuwar amarya saboda yadda yake a tsare, shaƙe da mayuka da turarurruka kala-kala. Kafet ɗin da ya fara tun daga bakin gado zuwa ragowar filin ɗakin rug ne mai tsananin taushi, don tun shigowarta ta ji ƙafarta ta nutse a ciki. Sam ɗakinsa babu ƙazanta, sai dai kuma ba a tsare yake yadda ya kamata ba. Kayan sharar hannunta ta ajiye, ta shiga gyara masa ɗakin gaba ɗaya, ta sauke mayukan da turarurrukansa daga kan mirror ɗin, ta goge tas har sai da ta ga yana ƙyalli, sannan ta maida ta canja musu tsari. Ita kanta sai da mirror ɗin ya bata sha'awa, sai dai bata tsaya ba, ta nufi gadon tana ɗaga duvet ɗin, sassanyen ƙamshi ya shige hancinta. Tsabar daɗi da ƙaunarsa da take wa turaren sai da ta lumshe idanu kafin ta matse duvet ɗin a ƙirjinta. Tana jin wani yanayi mai daɗi na ratsa ta. Sai da ta shaƙi ƙamshin iya son ranta sannan ta cire shi daga jikinta. Don ta gaji da shi ba don ta gaji da shi ba, sai don aikin da ke gabanta, don ko girki ba ta yi ba. Tsayawa kawai tai tana kallon gadon da ta ɗame da sabon saitin bedsheet da ta ɗauko cikin wardrobe, wanda sai da ta yi mamakin ganin yawan zannuwan gado. Wannan ko mace ma sai wadda ta yi dace ta zo ita ɗaya a gidan masu kuɗin da suka amsa sunansu, don fa sai da ta tsaya ta ƙirga su ganin kamar suna mata gizo. Zannuwan gado har guda 24. Tab, lallai masu kuɗi na yin yadda suka ga dama, ta faɗa a zuciyarta. Ta yin wannan za mu dakata, sai nan gaba insha Allah. Bisalam, mu kwana.